Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da ta yi ƙaurin suna wajen kawo maka sahihan labarai daga faɗin duniya. Har ila yau dai za mu leƙa wato Jamhuriyar Nijar, bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Takun saƙa dai ya ci gaba da wanzuwa tsakanin gwamnatin Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS, a inda a rahotannin da muka kawo muku, mun kawo muku taƙaddama inda ta dinga ɓarkewa tsakanin gwamnatin sojojin Nijar da kuma gwamnatin Faransa, a inda sojojin Nijar suka buƙaci sojojin Faransa su 1,500 su fice daga ƙasar. Yarjejeniyar da suka ƙulla da Nijar wajen bawa yankin wato tsaro na wato matsalolin da take samu na 'yan ta'adda da kuma masu iƙirarin jihadi. Har ila yau kuma an gudanar da zanga-zanga a Jamhuriyar Nijar, a inda 'yan ƙasar suka shafe mako guda suna gudanar da zanga-zanga a Escadrille, wanda suka yi zanga-zanga da kuma zaman dirshan na kan cewa sai sojoji na Faransa sun fice daga Jamhuriyar Nijar. Sannan kuma har ila yau jakadan ƙasar wato Sylvain Ette shi ma sai ya bar ƙasar ya fice, a inda suka janye masa duk wani kariya da ake bawa jakada, shi kuma ya ƙi ficewa daga ƙasar. Wato ƙasar Faransa ta fito dai ta yi martani, ta ce shugabancin wato soji a Nijar ba shi da damar da zai iya korar jakada, domin kuwa ba su ne suke gudanar da shugabanci a ƙasar ba. Har yanzu dai ƙasar Faransa ba wanda ta sani a matsayin shugaba a Jamhuriyar Nijar illa shugaba Muhammadu Bazoum, kuma sun ba da sanarwar su gaggauta wato fitar da shi daga inda suke tsare da shi. Wato gwamnatin Nijar dai a cikin wata sanarwa da ta fitar ta nuna cewa dole sai sojojin Nijar da kuma jakada Sylvain Ette ya fice daga ƙasar. Har ila yau dai wato a rahotannin da muka kawo muku, mun kawo muku rahotannin ƙasar Faransa na inda take zargin jakadanta da ɓacewa, take zargin sojojin mulki a Jamhuriyar Nijar kan cewa suna da hannu, kuma su fito musu da jakadansu a inda suka ɓoye shi. A lokacin dai da aka gudanar da juyin mulki a Nijar, an zargi wato tsohon shugaban ƙasar wato Mahamadou Issoufou a hannu kan wato Bazoum, a hannu kan juyin mulkin da aka yi wa shugaba Muhammadu Bazoum. Daga baya-baya dai rahotanni suke nuna cewa ba shi da wato hannu a cikin juyin mulkin da ake ta fama da shi a wato Jamhuriyar Nijar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato Mahamadou Issoufou ya ce amfani da ƙarfin soji kan Nijar zai zama babban kuskure da kuma barazana ga Jamhuriyar ta Nijar. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Tsohon Jamhuriyar Nijar kuma shugaba Mahamadou Issoufou ya ce ya tabbatar shugabannin ECOWAS za su yi amfani da hikimarsu domin gudun aikata wato kuskure. Tsohon shugaban Nijar Mahamadou Issoufou ya yi gargaɗin cewa yin amfani da ƙarfin soji a kan sojojin ƙasar zai zama babban kuskure. Ya bayyana haka ne a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta a ranar Asabar. Tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli, ƙungiyoyin ECOWAS wato ƙungiyar ECOWAS take barazanar yin amfani da ƙarfin soji don dawo da shi kan mulki. Sai dai Mahamadou Issoufou, wanda shine shugaban da ya miƙa wa Bazoum mulki bayan gudanar da zaɓe a ƙasar a shekarar 2021, ya ce yin amfani da ƙarfi bai taɓa samar da mafita kan kowace irin rikici ba. Ya ce ya yi amanna shugabannin ƙungiyar ECOWAS za su yi amfani da hikima don warware rikicin siyasar Nijar. Har yanzu ina cikin damuwa kan rikicin da ƙasa ta Nijar ke ciki. Ina ƙara jaddada cewa tattaunawa ce kaɗai za ta buɗe hanyar mayar da dimokuraɗiyya cikin gaggawa, in ji Isufu. Amfani da sojoji wanda tasirin hakan.
Kan bil'adama da kayayyaki baya misaltuwa, zai zama wata hanya ta samun rashin zaman lafiya. Bayan haka, irin wannan bai taɓa zama ci gaba ga kowace al'umma ba fiye da kuskure. Amfani da su zai zama kuskure. Ina tabbatar da cewa shugabannin ECOWAS za su yi amfani da hikimarsu domin kada su aikata irin wannan kuskuren, in ji tsohon shugaban na Nijar. Mahamadou Issoufou ne ya goya wa Bazoum baya har ya zama shugaban ƙasa, kuma shi ya miƙa masa mulki. Haka kuma ɗan gidan Mahamadou Issoufou, wato Muhammad Sani Muhammadu, ya samu muƙamin ministan man fetur a gwamnatin Bazoum, kuma yana daga cikin waɗanda sojojin da suka yi juyin mulki suka kama. Haka kuma tsohon shugaban na Nijar Mahamadou Issoufou shi ya yi wa Janar Muhammadu Abdurrahmanu Tchiani, babban jami'in sojin da ya jagoranci juyin mulkin, ƙarin girma a shekarar 2018. Janar Tchiani ya kasance babban jami'in da ke gadin fadar shugaban Nijar tun daga shekarar 2011, lokacin da Isufu ke kan mulki. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.